Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji an fara yada jita-jitar cewa jigo a jam'iyyar APC a jihar Kano AA Zaura zai koma jam'iyyar haɗaka da ADC. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Jam'iyyar APC za ta taɓka mummunan rashi a jihar Kano domin tuni aka hango AA Zaura na lekawa cikin jam'iyyar ADC. A wani hannu kuma za ku ji tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar ya bayyana cewa ba za su yi sassauci ba wajen kare hakkin 'yan Najeriya da ake cin zarafi ƙarƙashin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Atiku ya yi wannan furci ne lokacin da ya kai ziyara gidan tsohon gwamnan jihar Sokoto Sanata Aminu Waziri Tambuwal na jam'iyyar PDP wadda hukumar EFCC ta tsare a kwanakin baya. Hakan kuma ya ziyarci tsohon ministan shari'a na tarayya Abubakar Malami, babban jigo a jam'iyyar haɗaka ta ADC, wadda aka farfasa motocinsa lokacin da ya je ta'aziyya a jihar Kebbi. Ina tabbatar muku cewa za mu kasance masu ƙoƙari ba tare da kasawa ba wajen kare hakkin kowane ɗan Najeriya da ake danniya ta hannun waɗanda suka tsani dimokuraɗiyya, haɗin gwiwa da kuma karfafawa na nuna ceton dimokuraɗiyyar ƙasar daga mulkin kama karya da ke ƙoƙarin ƙarfafa diddigin da za mu yi aiki tare domin haɗa hannu domin ceto demokuraɗiyyar Najeriya, in ci Atiku. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya kuma yi kira ga 'yan Najeriya da shugabanni na siyasa da su haɗa kai wajen ganin an kawo ƙarshen duk wani yunkuri na tauye yancin jama'a, yana mai gargaɗin cewa sakaci a wannan lokaci zai iya jefa ƙasar nan cikin hatsarin mulkin kama karya. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.